Yanzu wasu manyan jiragen ƙasar Rasha suka sauka a cikin ƙasar ta Mali. Lalle babu shakka wannan yana nuni da cewa yanzu ma aka fara yaƙi. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Waɗansu manyan jiragen yaƙi sun sauka a cikin ƙasar Mali guda uku, wanda kuma ake da tabbacin cewa ba wai iya su ba ne. Wanda a daidai wannan lokaci ƙasar Mali ta sa oda ta kayan aiki wanda za su riƙa taimakawa sojojin ƙasar ta Mali wajen gudanar da yaƙikansu na yau da kullum da suke yi, musamman yanayin yadda yanzu haka ƙasar Mali ɗin ta shiga yaƙi tsakaninta da ita kanta wannan ƙungiya ta Azawa. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki ta inda Mali ɗin ta jajirce haɗe da ba da taimakon ƙasar ta a ita kanta Rasha, wanda har ta turo sojojinta na Wagner, har a ciki aka kashe dakarun sojojin na Wagner, wanda ya fusata ƙasar ta Rasha wajen ganin cewa ta ci gaba da tallafawa ƙasar ta Mali inda za a kakkaɓe waɗannan 'yan ta'addan da suka yi masu asarar kwamanda guda wanda ake ji da shi a cikin tafiyar ta Wagner. Lalle babu shakka wannan lamarin yaƙi tsakanin Azawad da kuma ita kanta ƙasar ta Mali ba a san ranar da zai kawo ƙarshe ba. Sai dai a daidai da wannan lokaci akan audar makaman da ita kanta ƙasar ta Mali ta sa, ba a samu tabbacin cewa ta sa wannan oda ne domin komai domin yaƙar ita kanta Azawa ɗin ba. Kawai dai an san makamai ne na yaƙi, amma sai dai duk inda aka ce da kai a gangami ai akwai labari, tunda dai a daidai wannan lokaci yanzu haka ƙasar Mali ɗin tana kan yaƙi da ita kanta Azawa ɗin, to lallai babu shakka akwai yiwuwar cewa ta sa wannan oda ne da su. Sai dai kuma su oda Azawa ɗin an tabbatar da cewa suna da haɗari. Wataƙil don haka ita kanta ƙasar Mali ɗin ta ga ya kamata a ce ta sanja shiri domin yadda za ta yi ta yaƙe su, ta yadda ta sa odar manyan makamai waɗanda za su taimakawa a sojojin ƙasar ta Mali wajen yaƙar waɗannan ƙungiya. Lalle babu shakka masu sauraron mu na yau da kullum, yana da kyau a ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran a nan gaba idan mun ɗora tare da samo muku zafafa. AMD TV Hausa, AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.